Jama'a aiki ne da hukumar ƙidayar jama'a ke shiryawa shekaru bayan shekaru a Najeriya, wanda a shekara ta 2023 da muke ciki, hukumar ta shirya gabatar da ƙidayar jama'ar a watan 4 zuwa watan 5 a duk faɗin Najeriya, wanda haka ne yasa hukumar ke ci gaba da aiwatar da shirye-shirye domin samun nasarar wannan shiri nata, wanda haka ne yasa hukumar ta shirya taron ƙarawa juna sani na musamman tare da kafafen yada labarai na jihar Zamfara tare da 'yan jaridu da ke aiki a jihar. A wajen taron an gayyato shugaban hukumar ƙidayar jama'a na jihar Zamfara, Honorable Muhammad Muttaka Rimi, wanda ya buɗe taron da jawabin makasudin.
Baƙin da aka gayyato da 'yan jarida, mafi yawan mu mun yi fahimtar Hausa bisa ga kowane yare, amma na san akwai masu Turanci na isasshe da ma Larabci ba akwai. Amma dai ina son amfani da wannan dama in ƙara yin bayanin da yi da Turanci zuwa harshen Hausa cewa yau wata kasida ce ko kasidu ne aka shirya wanda za a ƙara ilmantar da ma'aikatan jarida domin yadda za su ba da bayanai game da abin da ya shafi sha'anin ƙidaya ta ƙasa wanda za a yi ga ƙarshen watan 4 zuwa farkon watan 5. Wanda ni kira na 'yan jarida, na sani inda aka yi to sun ci gaba da taimaka mana, amma dai muna son a ƙara taimaka mana a yaɗa, a faɗaɗa mahimmancin ƙidaya ta ƙasa a mutanen jihar Zamfara, Najeriya baki. Kamar yadda na sha faɗi, na yi ta faɗin muhimmancin ƙidaya, amma yau tunda akwai masana ga su nan wajen guda biyar ko shida za su ƙara ba da ilimi a kai, zan ɗan gutsuro kaɗan cewa a sani ba ko a gidanka in ka san yawan ko mutum nawa a gare ka, nan ne za ka ba da abu naka da ka isa ga mutanen gidan. Kuma nan ne Allah ya taimake ka za a shirya da muhallin da ka tsammani ishe su. So haka ita ma ƙasa take. Yawan ku ake amfani da shi wajen gina muku makarantai, asibitoci, tituna da sauran abubuwan more rayuwa. Duk da likitocin da ilimin da aka baiwa da scholarship da dai sauransu ga sunan, duk ana amfani da wannan alƙaluma da na ƙidaya wajen ba da su. Saboda haka muna son da Allah 'yan jarida a shiga intanet a ƙara browsing banda abin da an ka turo, a ƙara gano muhimmancin ƙidaya ta ƙasa da waje da a haɗa don Allah bisa ga hikimar da Allah ya muku a yaɗa faɗakar da mutanen mu jihar Zamfara domin su ba abin muhimmanci ƙwarai da gaske. Ga shi aski ya kawo goshi, da an gama zaɓen nan sai mu ga ƙidaya. Saboda haka muka gayyace ku domin a ilmantar da mu kuma ƙara juna ilimi, kuma mu roƙe ku ku taimaka mana ta yadda wannan ayyuka namu za su ci nasara. Da wannan takaitaccen jawabi nawa muke buɗe wannan workshop, muna fatan a yi lafiya, a ƙare lafiya, Allah ya sa mu gane, kuma Allah shi fahimtar da mu da mu nasara akan wannan aiki da za mu yi na ƙidaya ta ƙasa a jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Taron daga nan aka gayyato malaman addinin Musulunci da na Kirista wanda suka yi bayanai akan matsayin ƙidayar jama'a addinansu.
Tare na ci gaban rayuwa da kyautatuwar rayuwa ba baƙon abu ba ne a addinin Musulunci. A kowane lokaci aka fito da wani tsari, za a isko shi cewa tsarin nan fa sananne ne tuni a cikin tafiyar tsarin Musulunci. A lokacin da Allah ya ɗora wa shugaba nauyi na mulkin wata al'umma, to dole ne ya yi ƙoƙari ya san ita al'ummar nan wace al'umma ce, menene adadin su, su wane ne yake mulki. Wani abin mamaki, idan aka ɗauko tarihin Musulunci ma gaba ɗaya, sai a ga komai tare da ƙididdiga aka tafiya. Da an ce mutum nawa ne suka yi hijira zuwa Habasha, rubutacce ne, dole masu tarihi sun sani. Hijira ta farko, hijira ta biyu, mutum kaza ne. A lokacin da aka yi yaƙin Badar, mutum nawa ne? In ka dibi abin da masu malamai suka yi mamaki suka yi a wancan lokaci, su san kowa ma sani na hakika. Yau in ka ɗauko Siratu Ibn Hisham tare da sharhin ta Rawdul Unufi, dukkan mutanen da suka yi wannan yaƙi, ko na Badar ko na Uhudu, kowane sai an faɗe shi da sunan baban shi da sunan ƙabilar shi, kowane sai ya fitar da shi ɗaya ɗaya.
Har zuwa fatahu Makka ne ba adadin mutanen da an ka hita da su fatahu Makka fiye da mutum 10,000, duk sai da an ka ƙididdige. Duba hajjin bankwana da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya jagoranta, sai da aka ƙididdige hajjin nan aka gano mutum 100,000 ne suka tafi. Haka za ka isko ko menene an aza mashi asasi a san mutum nawa ne, don sanin adadin mutane ga komi shi zai sa a san to ya za a gudanar da su, ya za a iya tafiyar da su. Shi yasa lokacin Sarkin Musulmi Umar bin Khattabi, Allah ya yarda da shi, ya yi iya ƙoƙari ga gwamnonin shi da waɗanda ya ba shugabanci, to su san mutanen nan da suke wa shugabanci. Kuma haka al'amarin ya yi ta tafiya na kulawa da mutane da ƙirga su da sanin adadinsu. Kuma tarihi bai ɓoye mana komai ba tun a wancan lokaci. In ka ɗauko watan mai littafin Mu'jamul Buldan da wannan Yaƙut da kuma shi mai littafin Malam Balaziri, abin mamaki, duk sanda suka kawo wata al'umma sai su faɗi cewa al'umman nan ga ƙasarsu, kuma ana ganin al'umman nan sun kai kaza. Wannan wani ƙididdiga ka sa iya gane haka. Al'umman nan sun kai kaza, suna da abu kaza, suna da menene kaza. Yanzu ka ɗauko duk tarihin garuruwan Musulunci waɗanda an ka yi, sai an ɗauko kuma wani adalci cikin ƙirga. An ka duba kamar da Ibnu Kasir ya kawo, lokacin da an ka ƙirga garuruwan Musulunci a san me, sai an faɗi dawa dawa a ciki wanda ba musulmi ba. In Kirista ne, nawa a ciki? Kirista nawa a cikin garin nan? In akwai Bayahudi, sai an faɗi nawa ne. In akwai mai wani addini ma daban, sai an faɗi nawa ne. Me an manufa haka? Don shi ma a yi mishi adalci. Da ƙirgar nan za a yi wa kowa adalci, an san mutum kaza ne, an san adadi kaza ne. Ba ma maganar ƙirgan mutanen ba, sai ka isko cewa ko menene na rayuwarsu an ƙirga shi, an san shi. To ga Musulunci ba bakon al'amari ba ne irin wannan. Kuma ma duk wani tsari wanda an ka hito da shi na ci gaban al'umma, Musulunci yana maraba da shi, in dai ba ga wani abu na sabon Allah ba ciki. Musulunci yana tafiya tare da kowane zamani, kuma Musulunci yana la'akari da abin da aka ce ma al-masalihul mursala. Masalihul mursala, irin wannan aiki na tarihi da ƙididdiga da tantancewa da ajewa a tarihin duniya ta inda an ka sani, an riga an san wannan aiki. Masu wannan aiki yanzu su ne aka ce ma as-sahafiyun, 'yan jarida. Watan can inda aka hito a tarihin Musulunci, da 'yan jarida da malaman tarihi haka suke, watan ɗan juma da ɗan jumai kafaɗa guda suka tafiya. Duk malamin tarihi a wannan lokaci ɗan jarida ne. Yanzu ka ɗauko Imamu Ɗabari rahimahullahu, shi an farkon malamin da ya rubuta tafsiri, littafin tafsiri a duniya. To amma ta ɓangaren labari sai ya zama cewa gwani ne kuma abin dogara ne, wanda har ya rubuta tarihin al'ummomi da sarakuna. Sai ka isko su masu wannan aiki suka tahiya da ƙididdiga komi, ya an kai kaza, me yasa an kai kaza. Wannan masuliya ta 'yan jarida ba ɗan ƙarama ba ce wajen tantance irin waɗannan al'amura. Don Allah a kalli wani sahabi ɗan jarida, Jabiru ɗan Abdullahi, kuma malamin addini, radiyallahu anhu. Dukkan tahiyar da Manzo Allah ya yi zuwa hajjin bankwana, to babu wanda ya ɗauki riwaya da labarin tahiyar nan tun daga farkon ta har ƙarshe kamar Jabiru. Tun da Annabi ya hito sallallahu alaihi wasallam daga ƙofar gidan, daga cikin gidan shi, ya azo ta abin nan kafar shi waje, to da nan Jabiru ya fara. Aka yi kaza, ya bi hanya, duk halin da an kai bisa ga hanya tsakanin abin nan Madina zuwa Makka sai ya faɗi. In wani ya rasu nan sai ya faɗi. Sai da ya fara kawo sahabin da taguwar shi ta take shi ya rasu, ya faɗi ga yadda an kai da shi, ga yadda aka tafi, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, har an ka je Makka, har shiga Makka, har hajjin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har huɗubar shi ta ƙarshe, har jawabin da ya wa duniya gaba ɗaya, duk ɗan talikin nan sai da ya har da cike abin nan ya aje shi. Gashi in ana maganar madogaran hajji, to hadisin Jabir. To shi yasa kenan hikimar cewa Yau tun da tahiya yadda ta koma yanzu yau, ba dan masu aikin jarida ba, da za a waye gari ba a san duniya ina ne take ciki ba, me ake ciki, ina an ka kwana. Kuma Allah ya riga ya sa yau allakuwar rayuwar al'umma gaba ɗaya, masu addinai daban-daban, masu tayya da ma 'yan siyasa da sarakuna da kowa, ta allaka ga harkar 'yan jarida. Don da an waye gari mene ne za a cewa ina an ka ce, ina an ka kwana, me ake ciki, su wane ne za su faɗi abubuwa yadda suke da sauransu. To ashe wannan al'amari zai nuna mana sanannen al'amari ne cewa matuƙa an ka samu goyon baya na 'yan jarida, to akwai nasara wanda za a samu. Ko da ba tun tarihin da su ne suka saba da shiga cikin filin daga. Ku duba jama'a, yanzu duk abin da an kai yaƙin Badar da yaƙin Uhud, shi akwai abin da a koyayye? Ɗauko wani littafi na nan kaga yaƙin Badar, wai sai ka aza shi mai ba da labarin nan, wai ya an kai ya sa idon shi ya gano can, ya leƙa can, ya shiga can ɗaya. Irin wannan aiki ne don a tantance, a tabbatar da cewa komai an yi da shi kamar yadda yake. Daga ƙarshe muna ƙara kira kamar yadda misali ga ita wannan hukuma wadda aka ɗora ma wannan nauyi, a ƙara tashi tsaye, a ƙara ilmantar da mutane, a ƙara wayar da kan mutanen mu. A matsayinmu na almajirai masu wa'azi, masu huɗuba, alhamdulillah muna ta ƙoƙari muna jawo hankalin mutane. Yanzu misali na samu wani limami, wai kuma har limami ne, amma shi ka ce ma mutane masallaci ce ƙyargar jama'a, ƙyargar banza, ku ji shi kenan zan ma wanda shi ƙyargar banza, to mi an ka bani? To amma ka wani an ka zan ƙoƙari an ka zo an ka zanna ne, kuma abin mamaki lada ne shi ya yi ƙoƙari zai faɗa ma mala a jawo hankalin limamin. To sai da aka jawo hankalin shi, aka ta tattaunawa da shi, ana ta tattaunawa da shi, sannan ya iya gamsuwa, iya fahimta. Tsakani da Allah, tsakanin 'yan jarida da malaman addini, sai sun tashi sai sun ilmantar da al'umma. Duk wani abu wanda aka hito da shi, ƙarancin ilimi da ƙarancin wayewa yana iya sa a iya ƙi fahimta. Matsalolin da za a samu munan arewa, kudu ba za a samu wannan ba. To akwai dazuzzuka, akwai ƙauyuka. Allah ya sa wani albarka cewa komi zama mutum ƙauye da karkara da sauransu, Allah ya sa al'umma mu ƙoƙarin sauraron rediyo da kuma ta hanyoyin sadarwar nan na zamani. To nan ne za a yi tsaye a isar da saƙo. Limamman da a waɗannan wurare su isar da saƙo, da duk sauran shugabanni, sarakuna da wane ne da wane ne, su yi ƙoƙari a wayar da kan mutane sosai. Da haka insha Allah muke fata za a ci nasara akan wannan aiki. Sannan da ƙarshe da yin addu'a, duk abin da aka yi, a yi addu'a, a koma ga Allah, a yi addu'a cikin samun nasarar wannan al'amari. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya yi mana muwafaqa, ya ba da nasara. Waɗanda aka ɗora ma wannan amana, Allah ba da ikon su yi tsaye su tabbatar da sun ba da amanar nan, su tabbatar da duk inda za a shiga an shiga. Don babban tsoro a baka amana sai ka ga cewa kai bari ita batun su, ai bari ita batun su in ma ba su abin nan. A'a, mai aiki ya yi tsaye, in an samu matsala ya za a yi a hito. Kila wani ya zo ya ce shi ba wanda zai shiga gida ne, ko ba wanda zai ƙirga mashi matar shi, duk kila ana iya samu. To ya za a yi irin wannan mutum a fuskance shi, a faɗakar mashi, a faɗakar da shi, a yi menene da sauransu. In mai gudanar da aiki ya ce a to ina ruwa na, ba dai ana biya na ba, in ba a ƙirga ka ba ina ruwa na, kaga bai yi daidai ba ga abin da aka dora mashi. Allah ya taimaka mana. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi, malam.
Mu zama yawa cikin mutane a cikin Najeriya gaba ɗaya. Shi yasa nake ba da bayani, mu taimake su. Su sun je sun kira mu yau, kuma mu kira jama'a, mu kira mutane, mu musu wa'azi, mu yi su magana. Akwai kyau a ƙirga ka. Allah ya ba mu sa'a.
Tare da ji daga bakin shugaban ƙungiyar masu kafafen yada labarai na jihar Zamfara, wanda ya yi jawabi a madadin dukkanin kafafen yada labarai da ke jihar Zamfara.
A wannan muna da ƙungiya da ba ƙungiya ta shugabannin kafin watsa labarai ta jihar Zamfara, wanda ni ne sakatare na wannan ƙungiya. Wannan.
Na ji daɗi ganin akwai yan uwa sun zo, kamar GM na NTA da GM na Private da kuma GM ta Vision da kuma GM na Gamji Radio and Television. To kaga wannan zuwa namu zai taimaka mu ƙara ba da ga kuma shafa na UG, ga sauran yan uwa na yan jarida na da fuskokinsu. To wannan taron da aka yi, kamar yadda mai gabatarwa ya ce, kamar duniya ta nan ne. Na tabbatar da daga yanzu mun tashi har zuwa da sati guda za mu tashi ta labaranmu da programs da sauran wurare. Kamar ga NTA za su saka network, kaga duniya za ta gani, mu ma duk ana ganin mu ko ina a Afirka. Za mu duba bakin mu insha Allah, kowa ne zai bata shi gudunmuwa. Don haka wannan kamar jihadi ne muke yi. Wannan aiki na jarida amana ce Allah ya ba mu, ba don mai kowa ba. Allah ya ɗauko mai samu mai aikin jarida, jarba mu ne Allah ke yi. Ko shi ina kallon Al'umma TV na gare gare na kan ji tsoro, na san sai sun sa tunda ba nake sa ba. Kuma duniya ta canza, idan ba a sa na abubuwan ba za a kalla ba. Shi yasa na kashe kullum sai ku isa wani koda wa'azi guda ne, kullum sai na shi abu ya sa wa'azi guda. Domin menene? Don mu goge zunuban rere da ake samu. To don haka amana ce, lahira Allah zai tashi mu, zai tambaye mu, kai wani Allah ba ka gidan rediyo ko gidan talabijin, wani irin amana ka riƙe da mutane? Kar mu ɗauka da musamman dama kila ban kwanan wani zan zo in cuce shi. Ni ban ɗauki don muna watsa labarai ba, maƙiyan mu da masoyin mu mishi adalci. Ni in particular akwai wata rana da wani mutum ya kasa aka nema albashi, ya zo ne program a cikin ce su ba shi damar da ya kamata. Ban ɗauki wancan ɗayan ba. So ya kamata duk mu dinga haka, ba mu da maki, ba mu da masoyi. Aikin mu riƙe shi bisa amana. Idan muka riƙe, Allah shi ne taimake mu. Dama NBC tana gaya mana cewa lasinsin da aka ba mu na kafin watsa labarai amana ce ta mutanen Najeriya, ba mu kaɗai da ita ba. Kan mu ɗauka kamar kaya mu ko na gida za mu zauna mu cuci wannan, mu ci amana wancan, bai da wani amfani wannan. Mu riƙe amana da gaskiya. Wannan hukuma ta gaito mu, da ta gaito mu ta san muhimmancin mu ne. Ni kamar ni ba ma san ba, na so jiya ko mai zuwa aka ce da Allah ne mai gida ba ta na ce zo da kaina. Na ce to shi ke mai haƙuri mu da zan shi ma da ca da gamji a zuwa sako daga baya same shi. Don haka wannan ke so zo mana da Allah ya tasiri, mu yi tsaye mu ga cewa mun yaɗa wannan manufofi ga mutane, domin mutanen mu an ba mu baya. In ka je fitar kamar baya na fara da yawa, ba mu yanzu kuta da yawa. Mu duk abin da ake Najeriya mu ne ke muke baya. Wani lokaci kamar rashin bawa da kai ne ko ba mu san mu jure ne mu je mu gwagwarmaya da sauran mutanen Najeriya. To tun da yanzu Allah ya taimake mu, a shugaban NBC na jihar Zamfara ɗan jihar Zamfara ne, Alhaji Mutakari, ba kowa san shi, mutum ne mai son mutane, mai son addini. Duk inda ya zauna na cikin ba addini, na riga na san da wannan. To ka wannan aiki na addini aka ba shi. Don haka ga Allah mu mara mashi baya, mu ɗauka wannan aiki ne aka samu wanda za mu samu lada cikin shi. Ba za mu ce ba sai aikin da za a ba mu kuɗaɗe ko ta ko za mu ji muna rawar jiki. Wannan aiki ko kuɗi ko ba kuɗi, mu ya tsaye wa cewa mu ba da gudunmawa. Allah shi ya san da zai biya mu. Don haka ba zan ce lokaci ga baki ɗaya ba. Ina ƙarshe ina ƙara godiya da babu wannan dama. Sannan kuma kamar yadda roƙa da Allah da gaskiya, wani lokaci akwai wanda ke kira sensationalism da aikin jarida. Idan ka suka bata abu, idan ka ji an ce abu ga yadda yake, sai ka tsaya ka mashi wani ƙarin gishiri, ka sa mashi wani matsi, ka sa mashi menene, wanda idan ba ya hankali ba sai ya zama ya yi illa maimakon amfani ga mutane. Mu za mu faɗi gaskiya. In sun ba da figure mu faɗe ta, in sun ce kaza mu faɗe shi. Kada mu zo inda abin da kawai aka cewa mu ce malam da karatu. Wannan baya da kyau. Duk abin da za mu yi, mu tsaya in sun faɗi abu kamar yadda aikin mai ce, mu tsaya mu faɗi gaskiya. In ba mu gane mu yi bincike, tun daga su ko shi suna sauran mutane. In ma aka faɗi wani abu ba gane ba, kira su kawai aka ce su ba ƙarin bayani, ka yi balancing domin ka taimaka mutane, domin illar gyaran damage ma riga ya shi da wahala, amma kafin ya gyara a yi abin da ya kamata. Da wannan ni kaina da kuma ƙungiyar mu ta kuma labarai da yan jarida da muke nan, muna ƙara godiya da kuma wannan dama. Muna fatan Allah sa a yi wannan taron lafiya, a ƙare shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga nan aka shiga cikin gundarin horarwar wanda masana suka yi wa manema labarai, musamman akan tarihin ƙidayar jama'a a Najeriya, lokacin da aka fara ta, da kuma wasu muhimman abubuwa akan ƙidayar jama'ar, da kuma bayanai dalla-dalla akan yadda za a gudanar da wannan aiki a wannan shekarar, da irin shirin da hukumar ta yi domin cin nasarar shirin, da kuma gudunmuwar da 'yan jaridu za su bayar domin wayar da kan al'umma akan su fito a ƙirga su, tare da bayyana gaskiyar muhimman bayanan da aka nema daga gare su.
Alhamdulillahi, wannan aiki kamar yadda malamai suka yi nasiha ɗazun, tabbas aiki ne na jihadi. A mu sani ba mu da wata jiha wadda ta wuce jihar Zamfara, kuma A kodayaushe ita ce muke tunƙaho da ita. A matsayinmu na 'yan jarida, ɓangaren mu muna nan muna yi, kuma insha Allah za mu ci gaba. Za mu tabbatar da cewa duk inda jihar Zamfara za ta kai, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa ɓangaren faɗakarwa, ilmantarwa ta kai insha Allah. Kuma aikin census mun san muhimmancin shi, musamman mu 'yan jarida, wanda yake aiki ne muke tare da population census. Mun san muhimmancin shi, musamman a kasafin ƙasa da ake yi na Najeriya, wanda yake daidai kasafin ku daidai yawan ku. So insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarin mu don faɗakar da jama'a su san muhimmancin ita takardar ƙidaya. Yanzu kuma makaranta za a gina muku, dole sai an san yawan ku a wuri sannan za a gina muku ita. Idan babu wannan kasafin population census din, ba za a sani ba. So muna ba ku tabbaci insha Allah, na farko, a duk labarin da ya zama ƙanzon kurege, insha Allah za mu yi ƙoƙari tabbatar da cewa ba a yaɗa shi ba. Na biyu kuma, kamar yadda kuka ji sauran kafafen yaɗa labarai sun yi jawabi, za mu yi ƙoƙari cikin shirye-shiryen da akwai a kowace kafa ta watsa labari tabbatar cewa an faɗakar da mutane, an ilmantar da su muhimmancin shi ta ƙidayar jama'a. So a ɓangaren mu muna ba ku tabbaci insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa jihar Zamfara ta shiga cikin tsarin jihohi domin cin gajiyar duk abubuwan da Najeriya kuma ƙasashen waje za su shigo da su domin al'ummar. Muna fata wannan taro da aka yi, a yadda muka haɗu lafiya, kuma Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saboda sanin irin muhimmancin su a cikin al'umma da kuma gudunmuwar da suke iya bayarwa wajen faɗakarwa, ina ba da tabbaci insha Allah wannan sako zai isa ga kunnuwan su malaman da aka gayyata a cikin tarukan da muke yi, wanda muke gayyato dukkan malaman mu amma na wajen jiha ƙarƙashin jagoranci ta wannan majalisa ta malamai da ake cewa UCC. Kuma ina ba ku tabbaci shi isar da sako na ƙidaya ba zai yi wahala ba ga malamai, saboda already kawai da Malam Ahmad Kano mai ambata, wannan abu ba wani fararren abu ba ne, abu ne da daɗe a cikin musulunci, kuma musulunci ya mai gurbi, ya mai mazauni. Inda akwai tunawa, hatta ɗaya daga cikin jihadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ina jin a yaƙin Uhudu, sai da ya aika aka gano mashi adadin mutanen da ke cikin wannan yaƙi. To da abin ya ɗaya wuya wurin gano adadin su, don tactics ne na yaƙi, sai aka ce to a tai a auna a ga yawan raƙuman da suke yankewa a kowane yini, shi zai ba da number of, sai a gane suna yanke raƙuma 9 zuwa 10 a kowane yini. Sai aka ce to kowane mutum 100 ke ga raƙumi guda, don haka sun kai adadin mutum dubu. Ta nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga census ne wannan, abincin da ake ci, me suke ci, hatta da kashin dabbobin da raƙuman ma sai da aka ce a ɗebo aka ba masana suka dubi, wanda shi ma na sa akwai cikin magana census ma, ina ake kashin, ya ake kashin, duk cikin ainihin tambayoyin kidaya. Wannan ba wani abu da zai wahala ba wajen sanin, wajen isar da sako ga al'umma ta hanyar malanta, cewa wannan fa abu yana da asali, yana da tushe, don haka jama'a su ba da haɗin kai. Sai na biyu, ɓangaren 'yan jarida, su ma kamar da an ka ta jawo hankali, babu shakka idan ba ku ba da gudunmuwa cikakka mai ƙarfi ba, to is bound to fail. Wannan aiki ba zai samu cikakken nasara ba. Don haka tun da alhamdulillahi, tun da gare ku har shugabanni duka sun yi alkawalin cewa za su ba da gudunmuwa don mu alceci jihar mu, mun san alfanun da za a samu idan aka samu tabbataccen lissafi da ƙididdiga ta jihar mu. Don haka 'yan jiha muke mafi yawa, kuma muna da kishin abun, kuma alhamdulillah da kuka fahimci ma jihadi ne za a yi, to a sa gaskiya da riƙon amana kuma a dage, kada a yi me za a samu, a'a, me al'ummar mu za ta samu ko za ta amfana da shi, ya zan shi ne abu na farko, ba abin da zai samu ya zama shi ne abu na biyu. Na ƙarshe, ita hukumar ta ƙidaya kanta sai ta ƙara miƙewa tsaye, ta zara damce, domin kamar da ake cewa tunda abu ne competition ne, ƙasa ce ake yi, to kuma kowa zai ji kishin cewa ni jihata ta yi zara, ta excelling wurin aikin nan, ta samu cikakken nasara, duk abu da ake so a yi ta cika ka'idoji, kuma ta yi da kyau, kuma ta kai sakamakon bincike abin da ƙididdigar ta, kuma an karɓa an ce yayi. Shi ne babban buri na ƙarshe. To da haka sai kun ƙara miƙewa, kun ƙara tashi tsaye. Har shi yasa nake son in jawo hankali cewa idan an ka shirya irin waɗannan taruka, wato kada a ba da kafa ta mutane suna sneaking ɗaya bayan ɗaya suna tafiyar su. Ta kowace hanya za a ga cewa mutum zai iya tserewa.
To ko dai zan bai cancanci tun farko a gayyato shi ba, ko kuma an gayyato shi a sa mai ido akan me zai yi, don an gayyato shi ne a matsayin al'umma. To in ya tafi, al'umma na huɗu ta rasa abin da ake so a yi. Kuma irin wannan gwalagwalan bayanai da aka gabatar, idan aka ce an rasa shi da yawa, gaskiya an yi missing a lot. Don haka ni ban ji daɗin yadda aka yi ta tafiya da guda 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 ana zarewa ba, in ba waɗanda officially suka tafi kan wani assignment ba. Ai mutum kawai ya cewa kai, tunda dai na sa hannu, har kenan it means wani abu, tunda dai na sa hannu ga account, na ba da account number, ni na yi gaba. Wataƙila ma kuma in wani taron ne can zai ce kuma ya ba da account number ya sa hannu. What is this? Don haka gaskiya ban ji daɗin shi yasa hannu je ne magana da presenter ce, don Allah a ɗauki mataki don gaba a gyara. In ma za a delay ba da shi wannan abun na signing din, a yi delay sai ƙarshe, kamar da aka mana lokacin da muka yi lesson. Ai mun yi training na wannan aikin, kuma alhamdulillah da aka yi muna. In ba don haka aka yi muna ba, da duk sai ka waye gari in a class ya kai ƙarfe 4 ko ƙarfe 3 sai ka iske babu kowa. Amma da ke ana delay attendance, wannan attendance ake magana, to sai ƙarshe wajen ƙarfe 5 sannan a ba da shi. To the remaining one hour din, to duk da ɗayan ma wani ɗan ta kawai lokaci ma sai 5:30 to 6 ake ba da shi sannan a sa hannu. To wallahi sai ya sa mutane sun tsaya sun yi aikin nan, saboda in ba a samu training ba, to kowa training za ku ba wasu, kowa ku gane ba, to me za ku gane da wasu? Sai ya zan kawai da uku ɗalibul madalu. Don haka ina ƙara ina amfani da wannan dama in yi godiya ga duk waɗanda aka gayyata suka samu halarta kuma suka tsaya suka saurari abin da aka yi, da kuma hukumar da ta yi wannan gayyata. Allah ya saka mata da alkhairi.